A wannan bidiyo kuma za ku koyi yadda za ku canja kalan WhatsApp ɗinku daga fari zuwa baƙi, wato musamman lokacin da kake amfani da shi da daddare aka fi jin daɗi saboda rage wato ƙarfin wutan da yake shiga idon mutum. Amma kafin nan, zan ji matuƙar daɗi idan kai subscribing a channel ɗin.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, idan kana so ka canja WhatsApp ɗinka kala daga wannan fari da kuke gani haske zuwa kalan duhu misali, musamman ma zai fi maka amfani da daddare saboda wato haske fari yana ɗan lalata ido da wuri. To, da farko za ka taho wajen wannan zane guda uku na sama na gefen hannun dama, sai ka taɓa shi, sai ka shiga settings. Idan ka zo settings, amma ka tabbatar cewa WhatsApp ɗinka ka yi updating nasa. Wato idan ba updated one ba ne wanda aka yi shi kwanakin nan, ba zai yi ba. Saboda haka ka tabbatar ka je Play Store ka updating ɗin WhatsApp ɗin naka daga farko. Sannan idan ka zo za ka ga option ɗin nan a wannan waje na chat ɗin nan. Za ku ga wuri an rubuta chat, sai ka shiga. Idan ka shiga na farkon nan, za ka ga an rubuta theme. To, a theme ɗin nan za ka shiga, sai ka zaɓa, sai ka mai da shi dark. Kun ga ya koma dark. Za ka ga shine zai rage maka hasken da yake damun idon mutane. To, wannan shine idan duk lokacin da kake so ka mai da shi ya koma haskensa, gurin da aka sake komawa wajen theme ɗin, sai ka taɓa kan light, shikenan sai ya koma kan yanda yake a ainihi. To, wannan shine yanda za ka mai da WhatsApp ɗinka ya koma mai duhu. Da fatan kun fahimci wannan darasi. Muna fata za ku yi subscribing a channel ɗin nawa saboda samun wasu bidiyoyi masu zuwa. Da Allah kuma ku yi liking na bidiyon. Na gode.